Sahabbai suka koya daga manzon Allah, su kuma tabi'ai suka koya daga wajen sahabbai, su kuma tabi'i tabi'ina suka koya a hannun tabi'ai, kuma shine jil an jil har kawowa yanzu.
Magana. Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ala Aƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin fi sabilillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatul arba'ati mujtahidin muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar tambayar da aka yi mana akan maganan kabarbarin da ake yi a kwanakin Idi na layya. To su waɗannan kabarbari ana yin su ne a cikin kwanaki uku. Daga ranar da aka ce an sauko daga masallacin Idi jiya ƙarfe 9 aka tada sallar Idi, an dawo gida, an yi yanka, an ci abinci, an gama. To idan aka yi sallar azahar ranar 10 ga wata, to za a yi wa'annan. In an yi sallar azahar ta ranar 10 ga wata, da an ƙare sallar azahar, to za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu. Wannan shine za a yi da azahar ranar 10 ga wata, ranar da aka yi yanka layya. Ita za a yi, haka za a yi da la'asar, haka za a yi da magariba, haka za a yi da isha'i, haka za a yi da asuban washe garin ranar 11 ga wata. Ita ma ranar 11 ga wata da asuba za a tashi da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu. A yi da azahar ranar 11, a yi da la'asar ranar 11, a yi da magariba ranar 11, a yi da isha'i ranar 11. Sai rana ta 12 da asuba, in an ƙare sallar asuba, shi ma za a yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu. Rana ta 12 kenan da safe, sallar an ƙara sallar asuba. Haka kuma za a yi da azahar ɗin ranar 12, haka za a yi da la'asar ɗin ranar 12, haka za a yi da magariba ɗin ranar 12, haka za a yi da isha'i ɗin ranar 12. Sai rana ta 13, rana ta 13 da asuba. To in aka yi a rana ta 13, za a yi Allahu akbar, Allahu akbar in an ƙara sallar asuba rana ta 13 kenan. A yi da asuba, a yi da azahar, a yi da la'asar, a yi da magariba, a yi da isha'i. To washe gari rana ta 14 da asuba an gama. Wannan shine ƙa'ida, kuma shine koyarwa jil an jil, shine koyarwa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine aka gani sahabbai suka koya daga manzon Allah, su kuma tabi'ai suka koya daga wajen sahabbai, su kuma tabi'i tabi'ina suka koya a hannun tabi'ai, kuma shine jil an jil har kawowa yanzu. Shine koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan kabarbari su ne a ƙa'idar musulunci. To amma na karanta na ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. In mutum ya ji bai iya tsara haka, to kawai sai ya ce, domin addini musulunci abu ne mai sauƙi, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai ya isa. In mutum bai iya yin wancan na farkon, sai ya dawo ga wannan na biyu, kawai ya ta kabarbarin. Waɗannan su ne ake yi a ranan 10 ga watan Zulhajji, a zahar ɗin farko, ranan 11 ga watan Zulhajji, ranan 12 ga watan Zulhajji, ranan 13 ga watan Zulhajji, rana ta 14 da asuba an gama. Wannan shine ka'ida ta musulunci.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ala Aƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin fi sabilillah.